Duk da alwashin da hukumomi a Najeriya suka sha na ganin sun gudanar da zaɓen da kowa zai yi na'am da shi, zaɓen na bana ya bar baya da ƙura. A lokacin da ake sanar da sakamako daga wasu jihohi a Abuja, wakilan wasu jam'iyyun adawa sun fice daga ɗakin da ake sanar da sakamakon saboda abin da suka kira saɓawa ƙa'idojin da hukumar zaɓe ta sanar tun daga farko. Jam'iyyar adawa ta PDP da kuma Labour sun yi kiran a soke zaɓen. Alhassan Bala ya haɗa mana wannan rahoton.
Zaben na shugaban Najeriya, wanda 'yan takara 18 daga jam'iyyu 18 suka fafata, an yi amfani da sabuwar na'urar zamani ta BVAS wacce ke tantance masu kaɗa ƙuri'a ta hanyar yatsu ko fuska. A ranar zaɓen an samu nasara a wurare da dama yadda na'urar ta yi aiki yadda ake buƙata. Ko da yake wasu rumfunan zaɓen an samu lattin zuwan kaya da jami'an zaɓe, wanda ya haddasa fara zaɓen ba a kan lokaci ba. Yawan mutanen da suka fito a wasu rumfunan zaɓen da kuma tangarɗar na'urar BVAS tare da tada tarzoma daga 'yan bangar siyasa da ma 'yan ta'adda a wasu jihohi ya haddasa ci gaba da zaɓen har ranar Lahadi. Kafin gudanar da wannan zaɓe, hukumar zaɓen ta Najeriya ta sha alwashin tura tare da nuna wa 'yan Najeriya sakamakon zaɓe kai tsaye daga rumfunan zaɓe a shafi na musamman na duba sakamakon zaɓe. An samu halastattun ƙuri'u na shugaban ƙasa da suka kai 24,025,940 cikin mutane aƙalla miliyan 83 da suka karɓi katin zaɓe a faɗin ƙasar. A yayin da aka fara tattara tare da sanar da sakamakon zaɓen a ɗakin taron da aka ware don tattara dukkan sakamakon zaɓe daga jihohi tare da bayyana wanda ya ci, wasu wakilan jam'iyyu da suka haɗa da PDP da Labour Party sun buƙaci a dakatar da karɓa tare da bayyana sakamakon zaɓen har sai an tura zuwa shafin na musamman.
The information or the education we had before now is that whatever vote is cast is transmitted upon that time.
Kamar yadda muka zata, a yayin da ake zaɓe ko kuma sakamakon zaɓe ya fara fitowa, idan jama'a sun kaɗa ƙuri'a ta amfani da na'urar BVAS, mutane za su dinga ganin sakamakon zaɓe kai tsaye daga shafin nan na musamman.
That is the education we had. But we are now hearing a different introduction of some other phrases like BVAS boycott or whatever language is used for it.
Amma sai gashi muna samun labari na daban. Bayan da shugaban hukumar zaɓen ta Najeriya ya kammala magana tare da ci gaba da karɓar sakamakon zaɓen, sai wakilan jam'iyyun PDP da Labour Party suka fice daga zauren tattara sakamakon zaɓen. Da dama daga cikin dalilan da ya sa aka soke wasu ƙuri'u a wasu jihohi dai sun haɗa da aringizon ƙuri'u da kuma ƙin yin amfani da na'urar BVAS da wasu suka yi. An dai kai kwanaki 4 ana tattara sakamakon zaɓen kafin daga bisani shugaban hukumar zaɓen ta Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ayyana Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen, kasancewar ya sami ƙuri'u fiye da kowa tare da cika ƙa'idojin cin zaɓen shugaban ƙasar Najeriya. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
A gaishe da Alhassan Bala. To jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour sun ce za su je kotu domin ƙalubalantar sakamakon wannan zaɓe. Bayan sun yi zargin cewa hukumar zaɓen ta tafka kurakurai da suka ce an yi murɗiya a zaɓen. Shehu Liman wani jigo ne a jam'iyyar ta PDP. Kafin jam'iyyar tasu ta sanar da matsayarta, Alhassan Bala ya tambaye shi ƙorafinsu.
Da irin abubuwan da suka faru a wajen tattara sakamakon zaɓe, da yadda cewar wakilin jam'iyyarmu ya fita kuma ya watsi da tsarin karɓar sakamako da bayyana shi. Kaga ina iya cewa dai kawo yanzu ina ganin jam'iyyar ta bata amince da yanayin yadda sakamakon ya kasance ba. Duk da dai cewar babu a wata sanarwa da ta fito daga uwar jam'iyya, amma ina ganin kawo yanzu ina ganin yadda aka yi zaɓen, watakila da yadda aka yi amfani da na'urori wajen kai sakamakon zaɓe kamar da ita hukumar zaɓe ta alkawari ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato servers, ina ganin kusan shine ƙorafin jam'iyyar PDP, kuma shine ƙorafin wakilanmu, kuma sun yi ƙorafi akan watakila alƙaluman da suke fitowa daga wasu jihohin da abin da su wakilan suka ba su a jiha, watakila abin da yake zuwa ita hukumar zaɓe a headquarter. So kaga yana da wuya in ce jam'iyyar PDP ta amince da sakamakon wannan zaɓe.
Yusuf Datti Baba Ahmad shine mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, Wacce ita ma ta ce za ta garzaya kotu, ya yi mana tsokaci a game da ƙorafinsu.
Saboda suna yin wannan aikin ba a bisa doka ba, sun karya doka. Abinda doka ta ce shi sashi 64 na 4, kada a shigar da sakamakon zaɓe sai an duba wa'annan sakamakon da aka samu daga kundin inda ake tara zaɓuɓɓuka gaba ɗaya, wato IReV. IReV ɗin nan a lokacin da aka shigar da duka wa'annan sakamakon ba a riga an haɗa shi ba. BVAS baya aiki. Da aka gama zaɓe daga wurin zaɓe ba a ɗauka an aika wa IReV a yanda doka ta ba. So kaga tun daga nan an riga an karya doka. Abin da muke cewa is that babu a yi zaɓe ba, babu zaɓe, babu sakamakon zaɓe. Sakamakon zaɓe na farawa daga lokacin da aka ɗauki hoton aka tura wa hukuma, ba a yi ba a IReV.
Ko shin wannan ne dalilin da ya sa wakilin ku da yake karɓar sakamakon zaɓe ya fita daga cikin ɗakin taron?
Kwarai da gaske shi yasa ya fita, kuma da sanin mu da amincewar mu suka fita. Yaya za a yi ana komai kan doka, a bisa doka, mu ɗauko dokan mu karanta cewa gashi fa kuna saɓa wa dokar da ta kafa ku, ku ce eh mun gani amma za mu ci gaba da yi, in mun gama ku kai mu kara. A wannan ya saba hankali. Za mu ci gaba da karya dokar nan. Kowane sakamako aka kawo ba a duba IReV ba, ba amfani da BVAS ba. A lokacin da aka gama zaɓen nan ba a aika shi ba ta yanar gizo yadda aka faɗa ba a yi ba. Duk cikin wayannan babu abubuwan da aka yi da hannu aka rubuta, kuma doka ta ce kada a shigar da wannan abun sai kowa ya duba IReV sannan ya shigar. Babu IReV a lokacin da aka yi wannan, to ina aka ga lambobin da aka rubuta?
Ita ma jam'iyyar adawa ta NNPP ta nuna rashin amincewarta da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar saboda wasu dalilai. Baya ga na rashin aikawa da sakamakon zaɓen daga rumfunan zaɓe ta intanet. Farfesa Rufa'i Ahmad Alkali shine shugaban jam'iyyar na ƙasa.
Tun da aka fara zaɓen nan mutanen muka suke ta kuka. Ɗaya daga cikin koke-koken mutanenmu shine ainihin tambarin jam'iyya, tun da ke ba a nuna fiskan mai tsaya a zaɓe, ko shugaban ƙasa ko sanata ko rep ko yan majalisa ko gwamna, a tambarin jam'iyya shine. To tambarin jam'iyya kuma dama mun yi tallansa, mun ce kwando ne da kayan daɗi a ciki. To talaka shi ai ko baka rubuta wani abu ba, in dai ya gan shi zai iya ganewa, musamman in ya fito fili da haskensa kamar yadda ya kamata. Kada a manta fa, shekaru 4 da suka wuce muna da jam'iyyu 93, amma kuma ba a yi wannan koke-koke ba. To yanzu muna da jam'iyyu 18. To ya za a ce har za a yi matsala takardar ne babu shi a duniya, ko kuma ink ne babu shi a duniya inda za ka fito da tambarin jam'iyyu su fito fili? To abin da ya faru, jam'iyya namu da aka zo a watan November da aka kira mu aka ce mu je mu duba kayayyakin zaɓe, sai aka samu ya yi daidai ko bisa ga abin da muka bayar. Ko ba amma daga lokacin wajen tun daga 2 ga watan November ai zuwa ga zaɓen nan ya kai wata 3 da wajen kwana 20. To saboda haka lokacin buga ballot paper ya yi kenan ko. To yadda aka bamu shi kuma sai a buga mana shi haka. In aka buga mana mun ga shi muka gane shi, to ai mutane ba su complain ba.
Yanzu menene buƙatar
To shine number one kenan. Na?
Menene buƙatar ku dangane da wannan zaɓe?
To a ina da lissafa mu shi ɗaya yana ɗaya daga cikin abubuwa da suka faru da kuma canje-canjen da aka magana accreditation, yadda mutane za a zo da an ce in ka accreditation ka jefa kuri'a, ai daga kana jefa ma result ɗin zai wuce direct server, ba sai an yi ta wani abun, sai koma kamar yadda aka saba yi din ne shekaru wajen kusan 20 da wani abu suka wuce. Za ka jefa kuri'a ne ta je wajen akwati, akwati a ɗauka a kai ward, daga ward a kai local government, daga local government a kai. To in haka ne aka faɗa sai mu shirya haka ɗin. To ƙarshen ta sai ga cewa a wannan tsakankanin komai yana canjawa.
To yanzu mun dawo ga bakin namu. Hajiya Suwaiba, bari in zo gare ki. Shin me za ki ce a game da waɗannan ƙorafe-ƙorafe da jam'iyyan adawa suka yi?
Kowane zaɓe idan aka yi shi yana zuwa da irin wannan ƙorafe-ƙorafe. Amma a gaskiya abin ɗaya daga cikin abubuwan da ya ja hankalin 'yan Najeriya suka yi azarbaɓi, irin mutane suka zaƙu suka fito da zimma don yin wannan zaɓe, shine tsammanin da suke da shi Da akan wannan sabon na'ura da aka fito da shi, wato BVAS. To amma sai kuma abin ya zo ya kasa wato cimma burin da aka so a mutane suke da shi. Na farko da aka samu wannan abin nan, kasa amfani da su. Da aka fara samun cewa ba a idan aka ba da aka sa wato inda aka idan mutane suka dangwala hannunsu wajen inda za a tantance su, ya zama cewa ita na'uran abin da mutane suka tsammani daga farko shine idan kana sa hannunka kawai shikenan in ya ƙirga ka zai miƙa a cikin wannan RF ɗin. To amma kuma ba haka ba ne. Kin ga tun daga farko ma akwai rashin fahimta na mutane ga menene ainihin amfanin da wannan BVAS zai ya aiki ya zai yi aiki. Mutane ba su fahimta sosai ba. Fahimtar abin shine idan aka yi ƙirga mutane zai tantance yawan waɗanda suka jefa ƙuri'u, sannan kuma dole za a kaɗa ƙuri'a. To kin ga idan aka zo ƙirgawa, idan aka duba a cikin wannan na'ura yawan waɗanda suka yi zaɓe da kuma abin irin ƙuri'ar da aka kaɗa za ta zama daidai. To nan kin ga ba za a samu a yi maguɗi ba. Kin ga ba a ilmantar da jama'ar Najeriya, al'ummar Najeriya yanda wannan na'ura za ta yi aiki ba. To sannan kuma na biyu da abin ya gagara, maimakon a ce INEC sun fito su yi bayani a fahimci cewa ga fa matsalar da ake samu. Su daga ɓangaren su mun samu labari cewa daga majiya mai ƙarfi cewa an ce an yi attacking, wato an yi a ƙoƙarin a kai kutse ma wannan na'ura ita babban saba a INEC kusan sau 100 da wani abu. To garin ƙoƙarin su yi blocking su hana shigan masu ƙoƙarin su yi kutse, sai suka yi blocking abin gaba ɗaya. Wa'annan kuma ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke da fahimtar yaya abin zai aiki, suna ƙoƙarin su shiga yanar gizo don su gani wa idonsu me yake tafiya. Nan kuma suka samu an yi blocking. So ba su iya shiga sun gano bayanan da yake faruwa, yadda ake ƙirga ƙuri'a, nawa yake shiga cikin na'ura, nawa ake ƙirgawa, menene BVAS yake yi, me kuma ake samu a jikin wannan RF ɗin, sai ya zama cewa an samu mishkila ƙwarai da gaske. To kamar yadda mutane suka yi ta ƙorafe-ƙorafe, duk da wannan ƙorafin da aka yi bai hana a ci gaba da ƙirgawar su, domin su ma suna amfani da ɗaya daga cikin dokan da ke nan a cikin wannan kundin tsarin zaɓen Najeriya wanda ya ba da daman cewa za a iya ci gaba da zaɓen a haka ɗin, da ƙirga ƙuri'u a haka, don an san cewa ita na'ura mai ƙwaƙwalwa tana iya samun matsala a kowane lokaci. So an kare, ta ba da akwai ɓangaren da ya ba da kariya wa INEC don su iya ci gaba su iya ba da wannan sakamako. To an dama an saba da hakan. In kika lura ko shugaba Buhari wanda ya sauka ya je kotu sau da yawa bayan an yi zaɓe na baya kafin nan har Allah ya kai shi ga nasara. Za a je kotu, to doka kuma ta ba da dama duk wanda aka yi zaɓe idan bai gamsu ba ya je kotu. Hakan shi ya fi dacewa, dan nan ne za a iya tantancewa a gano menene ya faru. Abin da ya kamata a yanzu INEC ta yi shine a yi abin da ake kira election audit. A gano ina ne aka yi ainihin zaɓe, ina ne ba a yi zaɓe.
To bari in je ga Grace Alheri. Kina cikin ɗakin tattara sakamakon zaɓen lokacin da Dino Melaye na jam'iyyar APC, PDP yake zargin ita INEC ɗin da aikata ba daidai ba. Shin yaya sauran masu sa ido kan wannan zaɓe suka ɗauki wannan magana?
A to duk waɗanda muka yi hira da su a wannan zauren tattara sakamakon zaɓe da kuma wajen zauren a lokacin da ake wannan aiki, dukansu daga ƙungiyoyin sa ido na ƙasa da ƙasa, ƙungiyar sa ido ta tarayyar Turai, ƙungiyar sa ido ta ƙungiyar haɗin kan nahiyar Afirka da dai ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka sa ido a wannan zaɓen, dukan sun nuna rashin gamsuwa da rashin amfani da wannan na'urar aikawa da saƙonni kai sakamakon zaɓen nan kai tsaye kamar yadda hukumar zaɓe ta yi ta alkawartawa. Kai har lokacin ana kwanaki da fara wannan zaɓen, hukumar zaɓe ta yi alkawalin yin wannan amfani da wannan na'ura ta tura sakamakon zaɓe yadda aka sa mutane su yi rajista su iya samu. So an ga raunin wannan aiki a wannan ɓangare wanda ake kyautata zaton cewa idan da an yi haka, inda ba za a rasa ƙorafi kamar yadda aka saba ƙorafi ba idan an yi zaɓe in ga jam'iyyu da suka faɗi, amma da zai toshe bakin duk wata hujjan ko kuma kirarin cewa an yi magudin zaɓe. To shi Dino Melaye, kamar yadda yake bayyanawa tun farko, abu guda biyu ya nemi hukumar zaɓe ta yi a wannan zauren taro. Ina tsaye, ina zaune a wurin kuma na ji abin da ya faɗa. Ya buƙaci Shugaban hukumar zaɓe ya umarci turawan gabatar da wannan sakamakon zaɓe cewa su kalli kyamara, duk waɗannan manema labarai da suke wannan zaure su kalli kyamara su ce ma 'yan Najeriya cewa wannan sakamakon zaɓen da zan gabatar a zahirance sakamakon zaɓe ne da aka sauke daga na'urar tattara sakamakon zaɓe, babu canji. Abin da ya buƙata kawai kenan a yi a wannan, a ci gaba da sanar da sakamakon zaɓe. Shi abin da yake faɗa kenan. Ya ce idan sun yi haka, idan aka zo aka koma daga baya aka bincike aka ga tarar da cewan abin da suka faɗa ya saba ma abin da ke cikin na'urar nan, ya nuna cewa sun yi ƙarya kenan, sai kuma su fuskanci hukunci. To abin da ya faɗa kenan a wannan. To kamar yadda na bayyana, mutane da dama sun ga raunin wannan rashin yin amfani da wannan na'ura ta tantance ko kuma ta sanar da sakamakon zaɓen nan. Kana kuma banda haka, waɗansu 'yan kurakurai da aka samu a wurin sanar da sakamakon zaɓen nan, zan yi miki misali da wanda ya gabatar da sakamakon zaɓe na jihar Kano. Bayan ya fara karantawa, an lura cewa adadin da yake faɗa bisa ga abin da yake karantawa a takardarsa ya saba ma adadin da mu muke gani a rubuce a kan bango da na'ura take nunawa. To an buƙaci ya je ya koma inda na'urar nan take su daidaita, don abin da yake da shi a hannun shi ya zo ya zama daidai da abin da na'ura take nunawa. To kin ga wannan shi ma ya sa mutane su ce to idan dai ainihin abin da na'urar nan ta tattara ne shi yake karantawa, ya ta yaya aka yi aka samu saɓani?